Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa.
Dama ni ba a ansa ta ƙarfi a nuna, sai dai a yaudare, domin yaudara ma yanzu ka fara ganin ta, sannan kuma ka ne ce ba za ka ba da ba. Ina so ka sani, sakar da yayi kai ƙoƙarin warware ta, har in ka ce ƙoƙarin warware wannan sakar, to samun irin wannan kulin da ya sakar shi zai baka wuya ko da a kasuwa.
Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar
Nan watan zub da jini ne. Ina so a cikin watan nan a kashe min kanwar rana. Ban so ta wuce cikin wannan watan. Saboda in har ta wuce cikin wannan watan akwai hatsari, dan na san tabbas sai ya neme ni. Kuna ji na ko? Ku tafi ku bani waje.
Rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa ce wasu suke ciki.
Rana kake. Rana kake.
Su suna zaton shi zai yaye bakin ciki.
Raba ma kowa aiki.
Ku dinga nazari.
Naji.
Kar ku haɗari.
Sun ansa kayan. Sun ƙi maido min da na yi magana, ya zara ƙarfi wai ni zai kashe. Tabbas rigimar babba ce, ba wai karama ba. Kuma mai gida, fatana dan Allah, dan Annabi, dan darajar wanda ya haifi mahaifiyata, ka sani a cikin wannan rigimar.
Ya ansa kayan, ya ƙi baka kayana.
Haka aka yi.
Ya taɓo riga, na rantse ma da uwar Ramanu, inda kwai ɗaya daga cikin wanda zai fita.
Kai, ka san ma me yake faruwa? Wannan koriyar ciyawar da ka ganta a tattare da ni, daga ranka ya ɓaci. Wannan koriyar ciyawar a duk sanda ba a bata ruwa ba, da kiɗa take ta koma, yayin da ta koma ja kuwa, kowaye a gaban shi baya gani. Dan Allah, alfarma ya zama ɗaya ga cikin yaranka, domin na tabbatar ko bana nan za ka yi alfahari da wannan koriyar ciyawa da ya ganta tare da ni. Shi ne kawai roƙo na a gare ka. Rana kake.
Ya raba ma kowa aiki.
Baƙar rayuwa.
Na koriyar ciyawar da kake magana a kanta ne.
Daman kasancewar ka kore ta shi yasa na iya ta dawo cikin gidanta.
Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa.
Tana ƙofar gida.
Ina da buƙatar ganin ta.
Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa. Baƙar rayuwa ce wasu suke ciki. Su suna zaton shi zai yaye bakin ciki. Ku dinga nazari, kar ku faɗa haɗari. Akwai wani malami wai shi ke ba su magani.
Gashi nan.
Allah ne magani, Allah shi ke da zamani.
Ka yarda da shi ne yadda kake magana shi?
Tunani, kar ku zo kuna da na sani.
Fiye da yadda kake da ni.
Allah gani.
Ko da bana nan zai yi aikin da za ka yi mamaki kuma za ka yi alfahari da shi. Ka gwada shi ko da ɗan kaɗan ne.
Gidan aro ce, dina sace-sace da faɗace-faɗace.
Baka rayuwa, baka rayuwa.
Ya je waje ya jira.
Baka rayuwa. Baka rayuwa, baka rayuwa, baka rayuwa, baka rayuwa.
Zan aike ka ne.
Baka rayuwa.
Aikin da kai ka san ba kowa nake aika ba.
Rayuwa.
Ina da buƙatar ka je wajen malam.
Baka rayuwa. Baka rayuwa.
Ka gaya mai
Baka
duk abubuwan da yake faruwa, ka ɓoye mai komai.
Wasu suke ciki.
Sabida ko ka ɓoye mai kaya komai, abin nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Su suna zaton shi zai yaye bakin.
Ni mai neman arziki ne, ba mai neman tsiya ba.
Dinga nazari.
Inda rigimar yake so a yi, za a yi rigimar.
Kar ku faɗa
Ka je ka tambaye malam.
Akwai wani malami wai shi ke ba su magani.
Ka gane ai. Ina da buƙatar amsar da wuri. Sabida dole wa'annan kajin nan nawa sai na sa masu tsaro.
Allah ne magani. Allah shi ke da zamani.
Sabida duk abin da ya same su, ba zan bar ko ɗaya daga danginsu ba.
Kar ku zo kuna da sani.
Ka gane ai. Kajina ina da buƙatar su.
Allah yana gani.
Don haka ka je wajen malam, karanta mai duk abin da yake.
Gidan aro ce.
Na ji.
Daina sace sace.
Zan sanar da shi kamar yadda ka faɗa.
Da faɗace faɗace.
Rana kake.
Mai raba mu kowa aiki.
Baka rayuwa. Baka rayuwa. Baka rayuwa. Baka rayuwa.
Ka je gida, zan kira, zan neme ka, amma kuma ka kula da kanka. Saƙon mai gida ne, kamar yadda ya saba tuna a koda yaushe, wannan karan ma ya turo ni. Akwai matsala, ka duba za ka gani malam.
Akwai matsala. Wannan saƙon da aka baka, amma akwai sharaɗi. Ka sanar da shi cewa shawo zai yi sama da kazarsa, sannan kazar za ta dawo, amma shawon ya tafi kenan. Matsalar kuma za ta afku nan da daɗewa ba. Jika haka za ka ce mai.
Zan sanar da shi hakan. Na gode.
Za ka iya tafiya.
Assalamu alaikum ma'abota kallon shirin Bakar Rayuwa. Mun tanadar muku shirin Bakar Rayuwa zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare. Mun gode.